Barka da zuwa yara masu sauraro da koyo. A yau na kawo muku wani labari. A cikin labarin nan za mu koya sirrin tsuntsu da yadda tsuntsaye suke kuka. Ni ce Haske. Sunan labarinmu na yau shine Abota da Tsuntsu. A cikin tsakiyan gida, Laila ta tsaya tana kallon bishiya. Sai Adam ya fita, ya ce, "Laila, me kike yi a tsakar gida?" Ta ce, "Adam, zo kusa ka gani, zo da sauri ka gani." Sai ya zo kusa, ta ce, "Ka kalla saman bishiyan nan ka ga wani abu." Sai ya gan tsuntsaye. Sai ta tambaye shi, "A ganinka me suke faɗa?" Sai ya ce, "A gaskiya ban sani ba. Ban sani ba, watakila za mu tambayi baba." Sai ya ce, "To ba damuwa, bari na shiga na tambayi baba." Bai ma gama magana ba sai ga baba ya fito. Ya ce masa, "Ai tsuntsaye suna da sirrinsu. Idan kuna so ku koya sirrin tsuntsu, ku biyo ni gona washegari." Sai suka ce, "Haka ko? To ba damuwa baba." Sai washegari ya iso. Sai baba ya ce musu, "To mu tafi gona." Suka bibbiyo baba gona. Daga suka kai gonan nan, sai baba ya ce musu, "Kun gan wancan babban bishiyan? Ku kalla sama." Sai suka kalla, suka gan tsuntsaye da yawa, suka ce, "Wayyo baba, wannan sun fi na gida yawa." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, tsuntsayen nan idan kuna da natsuwa, kun zauna shiru, ba ku yi motsi ba, za ku iya ku gane abin da tsuntsayen nan suke faɗa." Sai suka ce, "Wayyo baba, ai ina so na ji, ai ina so na ji, muna so mu gane menene tsuntsayen nan suke faɗa." Sai baba ya ce musu, "Ba damuwa, ku dawo washegari, ku zauna shiru, kar ku yi motsi, ku saka kunnuwanku a cikin natsuwa, za ku gane me tsuntsayen nan suke faɗa." Suka yi murna, suka ce, "Ai ba damuwa baba, za mu dawo washegari." Sai washegari kuma ya kai. Adam da Laila suka tashi suka tafi gonan baba. Isowansu gonan nan, sai Adam ya ce, "Ke Laila, kar ki je kusa ba, ki zo, ki zo mu ɓoya. Ki zo mu ɓoya kar tsuntsayen nan sun gan mu su tafi." Sai ta ce, "Oh, haka ne." Sai ta bi shi, sai suka je suka ɓoye. Ɓoye wannan a cikin wani bishiya ne suka ɓoye. Suna jira don su ji me tsuntsayen nan suke faɗa. Sai a cikin jiransu, sai ga tsuntsu ɗaya ya zo. Ci, ci, ci. Yana tsalle yana zuwa kusa da su. Sai suka ce, "Ai, kina gani?" Adam ya ce, "Kina gani wannan tsuntsun yana zuwa kusa da mu? Bai ji tsoro ba." Sai Laila ta ce, "Ah, ka bar shi, bari mu gan iyakan da zai yi kai." Sai ya zo kusa da su sai ya ce, "Barka yara. Daga ganin ku na san ku yara masu hankali ne." Sai suka ce, "Ƙwarai kuwa tsuntsu, amma mu ne muke jin ka a garin yaya?" Sai ya ce musu, "Kada ku damu da wancan, idan kuna ji na albarka ne." Sai ya ce musu, "Ina so na koya muku wani abu mai muhimmanci." Sai suka ce, "Haka, to ba damuwa, muna ji." A cikin natsuwa sai ya ce musu, "Idan kuna so ku yi girma, ku tafi da nisa, ku zama mutanen muhimmanci, ku zama mutane masu amfani, ina so ku yi wani abu a ƙanananku har ku yi girma." Sai suka ce, "To muna ji tsuntsu." Sai tsuntsun ya ce musu, "Na ɗaya, ku zama yara masu biyayya. Na biyu, ku zama yara masu natsuwa. Na uku, ku zama yara masu tausayi ga mutane da dabbobi." Sai suka ce, "To mun gode tsuntsu." Sai suka tafi gida. A hanya sai suka ce, Adam ya ce, "Kai Laila, a ganinki maganan nan da tsuntsun nan ya yi, me za mu yi a kai?"
Sai ta ce ita ta riga ta shirya a zuciyanta, idan ta kai gida za ta yi dahuwa ma mama, don mama kar ta dami kanta da dahuwan yamma. Sai ya ce to shi in ya kai gida za ya yi shara, za ya gyara ɗaki, ya nannaɗe kayansa duka. Inda kenan suka yadda, suka kai gida, suka yi abin da suka ce za su yi. Sai mama ta dawo ta ce, "Me ke faruwa?" Sai suka ce, "Ai sirrin tsuntsu ne." Ta ce, "Sirrin tsuntsu kuma?" Ba ta gane ko me suke faɗa ba. Sai suka ce mata kar ta damu ba, ba sai ta gane ba, amma a yau sun koyi abin da ya kamata su yi, kuma za su ci gaba da yin shi a haka. To yara, kun ji wannan labarin ko? A fatan kun gane me labarin nan yake faɗa. Ba sai kun koyi abu a cikin iyayenku kawai ba. Duk mutanen da kuke gani a kullum, ba wanda za ku ce a'a, ba mu iya mu koyi daga wannan mutum ɗin ba, ba mu iya mu koyi daga wannan abokina ɗin ba. Yana da kyau kuwa idan kuna tafiya, duk abin da ya kamata ku koya, ba sai kun kalli mutum ɗin ba. Ku ɗauka abin da za ku iya ku ɗauka, ku yi amfani da shi. Fatan kun koyi wani abu. To, na gode. Sai wani lokaci kuma na gan ku, ku jima lafiya.